Su Dharmendra, su Amitabh Bachchan, su Vinod Mehra, Vinod Khanna, Shatrughan Sinha, Shashi Kapoor, Shashi Kapoor, Ranbir Kapoor. In ka ɗauko mata, Yagi Bali, Zeenat Aman, Hema Malini.
NGT TV, gidan nishaɗi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan sabon shirin da za mu fara gabatar muku da shi mai taken "Wace hanya za mu bi domin samun nasarar mu?" Tare da ni mai gabatarwa Hashim Yahaya Muhammad da kuma babban bakonmu wadda dama sananne ne, wato Malam na Ta'ala. Gabanin mu fara shirin kai tsaye, Malam, za mu so ka gabatarwa masu kallon mu kanka. Malam, bismillah.
Masha Allah, alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ɗan uwa da abokan arziki masu sauraron wannan tasha mai albarka. Suna na Mato na Mato a tashar Daɗin Kowa, wato Arewa ko ana kirana da Malam na Ta'ala na garin Abubuwa. A fage kuma na wasan kwaikwayo na Kannywood ana kirana da na Kunduba, domin sunan da ake kirana a Kannywood daban, Malam na Ta'ala kuma sunan da ne suna da shi a duniya shine wanda Arewa ta ko ta bani, Malam na Ta'ala.
Masha Allah. Malam, muna da wasu 'yan tambayoyi a gare ka. Tambaya ta farko ita ce, Yobe na da sha'awar yin harkan industry, amma kuma kamar yadda muke gani sauran wasu jihohi, akan samu jarumai daga sassan jihohin arewacin Najeriya har ma daga ƙasashen ƙetare na Afirka. Amma sai gashi mu nan daga Yobe ba mu cika ganin jarumanmu ba a cikin masana'antar Kannywood. Shin ba sa iya taka rawar gani ne ta yadda za a gansu, ko kuma babu su ne a cikin industry?
To alhamdulillah, wannan tambaya da kai na ji daɗin da kuma kayi tambaya akan gaba wanda zan baka amsa. Ita industry da kake gani kamar kasuwa ce.
Wannan gaskiya ne.
Ka gane ko? Yanzu misali zan baka, idan ka shiga Kantin Kwari, kasuwa ce da ake ji da ita a duniya, a Afirka. Idan ka shiga Kantin Kwari za ka samu ai ba asalin gaba ɗaya ka ce 'yan Kwari 'yan Kano ba.
Wannan gaskiya ne.
In ka je Singa ba za ka ce duk wanda yake sai da kaya Singa ɗan Kano Duka wannan ya zo, wannan Wani daga wata jihar, wani daga ina, za ka samu wanda akwai 'yan Afirka.
Dan Kano ba ne. Wannan haka yake. Wannan ya zo. Wannan haka yake.
To haka industry ta Kano ta shirya, ai haka industry ta Kano, jama'a daga ɓangare daban-daban. Yanzu for example zan maka da ni kaina, ai ni dan Yobe.
Kai ɗan Yobe ne.
Eh, amma duk gwagwarmayar da ake da ni a Kano nake.
Wannan gaskiya ne.
Kuma duka neman abinci a Kano nake. In kaga na zo gida, na zo hutu ko na zo na yi harkokin siyasa, tun da ni dan siyasa ne.
Wannan gaskiya ne.
To abin da kake jarumai da kake gani a Yobe, babu irin jarumin da babu ba mu da shi. To wanda zai maka role ɗin dattijo muna da shi a yau. Wanda zai maka role na saurayi muna da shi. Wanda za ta maka role na yarinya akwai. Wanda zai maka role na malami ko police ko boka.
Duka akwai.
Duk wani abu da ka sani industry take nema Idan ka duba, zan maka misali, ban san ko kana tarihi, yanzu idan ka duba India, duk jaruman India ai ba 'yan cikin Mumbai ba ne.
Take da shi, akwai a Yobe. Kware kuwa.
Idan ka ɗauko duk su Dharmendra, su Amitabh Bachchan, su Vinod Mehra, Vinod Khanna, Shatrughan Sinha, Shashi Kapoor, Shashi Kapoor, Ranbir Kapoor. In ka ɗauko mata, Yagi Bali, Zeenat Aman, Hema Malini, Dimple Kapadia, waye ne yara na bana, Raveena Tandon, Aishwarya, Karishma, duk in ka duba waɗannan ba asalin 'yan Mumbai ba ne. Kowa tana da ƙauyen da ta fito.
Akwai 'yan ƙetare.
Su ma kowa na da haka mawaƙan Indiya.
Wannan gaskiya ne.
Yanzu ka duba Lata Mangeshkar, duk duniya ba mawaƙiya irin ta, amma 'yan ƙauye ce, ba asalin 'yan Mumbai ba ne.
Ba asalin 'yar Mumbai ba ne.
Idan ka zo ka duba Mamman wanda ya tashi a Sudan, ba ɗan asalin cikin garin babban birnin Sudan ba ne, ɗan ƙauye ne. Ya yi suna. Idan ka zo kan Nijar, ka je ka duba Gawo Filinge, ba ɗan cikin Yamai ba ne, ɗan ƙauye ne, sunan ƙauyen nasu ma Filinge. Idan ka zo ka duba Mamman Shata, ba ɗan cikin Katsina ba ne, ɗan Funtuwa ne. So saboda haka duk da kake ganin wani mutum ya zama suna, ba wai ɗan asalin birni ba ne. Saboda haka matsalar da yake faruwa ga mu yanzu, matasan mu suna neman sunan ne lokaci ɗaya.
Suna neman suna kai tsaye.
To sunan
ba tare da yin gwagwarmaya ba.
To ka ji abin da aka ce, Bahaushe ya ce in ka ji wani ba banza ba.
Wannan gaskiya ne.
In ba a sha dare ba an sha rana.
Sha rana. Wannan haka yake.
To saboda haka da ɗan kasuwa da ya suna, da ɗan siyasa da ya suna, da malamin da za ka gani yana tafsiri na Alƙur'ani a masallacin Juma'a, ko ana yawan ganin ƙasar sana saka je ka binciken da aka yi zama shehi. Ba banza ba. Idan ka zo ka ga jarumi a Kano, ko mace ko namiji, ka bincika ya aka yi sunan. In ka zo ka binciki mawaƙa, ya aka yi suka yi sunan.
Wannan gaskiya.
Ka gani, duk abubuwa ne wanda sai an sha wahala kuma sai an yi juriya. To saboda haka yanzu yaro zai zo wajenka, in ya zo wajenka zai ce so yake a sa shi a fim.
Iya so ya shiga
Abin da zai fara hange, nawa za a biya shi. Idan yarinya ta zo ta ce maka tana so ta shiga fim, abin da za ta fara magana, nawa ake biya.
To ya kamata ta duba wani ɗawainiya kai da za ka ɗauke ta kai mata hanya a sa ta ɗin, wani ɗawainiya kai har ka zo wannan wajen. To saboda haka ita ma dole sai ta bi wannan hanyar. Idan kana da wani producer ko director da kake ƙarƙashin sa, za ka masa biyayya.
Wannan gaskiya ne. Sosai ma.
Ko ba haka ba? Idan ta kama kayan da yake sawa ma, za ka iya wanke masa, ka goge masa, ba laifi ba ne.
Wannan haka yake. Wannan gaskiya ne.
Zai iya baka cefane ka kai masa gidansa. To ladabinka da juriyarka da haƙurinka zai kawo su ce, to yaron nan ba gaskiya yana da haƙuri, yana da juriya, bari mu gina masa labari.
Biyayyarka. Wannan gaskiya ne.
Idan juriyarka da biyayyarka ta kawo, sai ga darakta da producer sun haɗu sun yi meeting akan ka, kai baka sani ba. Sai a gina labari a masa suna, sai a ɗauko ka, sai a ɗebo tsofin jarumai wanda duniya ta san su, sai su yi maka supporting actor. Idan Allah ya taimake ka, fim ɗaya sai kai suna.
Sai kai suna.
Yanzu zan maka misali da Sadiya Gyale a baya. Ta sha wahala, amma da aka zo aka yi gyale, sai sunan ya bi ta ma, Sadiya Gyale.
Wannan gaskiya ne.
Idan ka zo ka duba Fati Baffa, sunanta Fati Baffa, ta sha wahala da biyayyar ta Rabiu HRB, Allah ya ji kansa, ya ɗauko ta ya yi mata balan roji. Aka zo aka yi waƙa, kuma ta waƙa, sunanta ma sai zama Fati balan roji.
Wannan gaskiya ne, haka muke da sunanta.
Ko ba gane ba?
To amma yanzu kamar misali malam, duk waɗannan matakai da ka irga wadda mutum zai bi gabanin cimma nasara, shin mutanenmu daga nan ba sa iya bin wannan matakan ne, ko kuma ba sa iya jurewa ne?
To abinda zan iya ce maka, sai in ce maka Allahu a'lamu. Dan idan barawo yayi sata, idan ana bin sa ana kutare kutare, idan barawon kurma ne yana cikin gudu, ya zaka ka gane kurma ne?
Babu.
Eh.
Babu.
Haka sai kun yi karaskiya.
Sai kun yi karaskiya da shi.
Yana faɗin na tuba. A wannan kurma ne.
Sai ka gane Wannan gaskiya ne.
To saboda haka yanzu kamar ni, idan mutum bai zo ya same ni ba, ya ce, "Malam na ta'ala, na zo, ina so ka mun hanya na shiga fim." Idan ya zo mun wannan, kaga idan ban ɗauki hanyar da ya dace na kai shi ba, kaga hakki na ne.
Wannan gaskiya ne.
Amma idan mutum bai zo ya ce yana sha'awar sana'a ta
Ba za ka neme shi ba, ba za ka sani ba.
So dan ya tafi yana korafin sa a gefe, kaga ihu ne bayan hari.
Wannan gaskiya ne.
Amma zamani yanzu akwai lambar waya.
Akwai waya.
Akwai adireshin mu, kowa da gidansu. Yanzu ni kaga a Potiskum Local Government ne.
Wannan gaskiya ne.
Gidana da 'ya'yana da iyalaina, amma Kano wajen neman abinci na ne. Kuma Kano ina alfahari da Kano.
Wannan gaskiya ne.
Kuma duk mutumin da ya zo shi ya ce min zai fim, to zan iya jarraba halinsa, zan iya ganewa zai ko ba zai ba.
Wannan gaskiya ne. Da gaske.
Yanzu bari in baka misali. Akwai yaron da ya zo Zuro ya same mu. Wallahi tallahi ya je wajen mutane da yawa sun kasa saurare shi. Idan ya zo Zoo Road haka zai wuni da kafa zai tafi. Sai na kira shi na ce, "Kai me kake nema ne?" Sai ya ce wallahi fim yake so ya shiga. Sai na ce, "Ya sunan ka?" Ya ce sunansa Ismail. Kullum idan ya zo zan ɗauki 500 zan bashi kuɗin mashin, wallahi ban san shi ba. Kullum zan bashi 500, kuma na ci tuwo zan siya mata tuwo.
Wannan gaskiya ne.
To daga ƙarshe sai je gaya mamansa, mamansa ta kira ni, muka je muka zauna da mahaifiyarsa. Ta ce ta bashi amana, ta bani amanarsa. Don Allah da zan masa ƙoƙari. Da na ɗauko shi sai na haɗa shi da Sadiq Mafiya. Sadiq Mafiya kuma in kana maganar daraktoci a Kano dole ka sa shi.
Sosai ma. Babba.
Na ɗan ƙaki Sadiq Mafiya ya ce, "Ai na ta'ala, duk yaron da ka kawo waje na zan karɓa." Yanzu yaron ya zama best cameraman a Kano. Duk taɗin da nake maka yanzu shekara 1 ne da wata 3. Yanzu ba irin fim da bai ɗauka ba. Kuma zai iya zama actor.
Wannan gaskiya
To saboda haka sai ka samu mutum, kuma sannan mutanen mu sai sun haɗa da haƙuri da juriya. Harkar Kano da kake gani kamar harkar gidan soja ne. Idan ka zo gidan soja za ga yaro ƙarami ɗan shekara 30 da kaɗan, kaftin ne ko mejo.
Wannan gaskiya ne.
Kai kuma kana gadara da shekaru, sai a kai masa gadi.
Haka yana faruwa da dama sosai.
To
To yanzu malam, yanzu kamar jihar Yobe, me yasa jihar Yobe ta kasa samun wata ƙungiya wadda ta tsaya a kan kafanta, wadda daga cikinta za ta iya cire jarumi zuwa masana'antar Kannywood?
Gaskiya ne. To ai abin da nake so, idan mutum ya zo yanzu, idan mutum ya zo zai ɗauki damin ice. Kai kana gefe kana kallon sa, sai ya ce, amma kai a tunaninka ka san damin icen sai mutum uku sun taya shi kafin ya ɗauka. Amma shi ya ce zai iya ɗauka.
Sai ya shiru.
To saboda haka sai shiru ya Sai ka bar shi ya ɗauka, da wajen ɗaukan sai ya kasa.
Babu ba wanda zai taimake shi.
Kuma bai
Bai nemi taimako ba har yanzu.
To ya baka da shi?
Babu yadda za ka yi da shi.
To saboda haka yanzu kamar Filato, jihar Jos.
Jihar Jos.
Idan ka duba manyan jarumai da kai su suna, akwai 'yan Filato da dama. Idan ka duba su Balaso, su Sadiq Sani Sadiq,
Su Bello Muhammad Bello.
Ka gane, su Talle Mai Fata, su Tanimu Akawu, su Alamin Buhari.
Su Tanimu Akawu.
To wannan wani kilin suka yi har suna iya yin fim guda a mutum ɗaya. A bashi fim ɗin a sadaukar masa. Me ka wannan haɗin kai da biyayya.
Na gane. A haɗin kai da biyayya.
Ƙananan su suna girmama su.
Wannan gaskiya ne.
Manyan su kuma sun yadda manya ne, sun ja girman su, kuma suna mutunta su, kuma duk abin da suna cewa 'ya'yan ku zo mu ci tare.
Yanzu kamar ku a nan kenan, Ƙanana daga cikin ku ba sa iya girmama manyan su, ko malam, me yake ne?
A'a, ba zan ce maka haka ba. Ai ka gane, ai kwarton da ka kama shi ne kwarto, amma wanda kake masa to ai ba kwarto ba.
Wannan gaskiya ne.
Saboda haka duk mutumin kamar ni, ina ga maka, malam na tara, yanzu dai kaga a Yobe ba wani jarumi da ya kai A jihar Yobe, in ka dangana har Borno.
Babu. Har Borno.
Babu jarumin da ya kai ni sanuwa. To amma saboda haka na yi kira, na yi kira a zo a zauna, a tafi tsintsiya maɗaurin ki ɗaya.
Wannan gaskiya.
To saboda haka su yara suna ga wasu suna ga suna da kuɗi.
Wannan gaskiya.
Wani kuma yana da kuɗi ne na gado an bar masa a bayan da zai yi. To ni dai ka ga duk kuɗin ka, ko gagara irge kake da shi, ba zan je maka fadanci.
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne.
To ko kana da gagara irge, ba zan je in kaskantar da kaina a wajen ka ba. Saboda na
Wato yaran ku a nan wajen kamar suna da wani abu, abun sai ya ɗaukale musu ido ta yadda ba za su iya biyayya a tafi tare ba.
Su suna ga suna da kuɗin su. Mu kuma muna da iyawar mu.
Wannan gaskiya ne.
To saboda haka su da suke da kuɗin su, mu da muke da iya, mun san kuɗi yana maganin komai. Amma an ka riƙe mutuncin kanka kuma, duk kuɗin mutum ba zai maka wulakanci.
Wannan gaskiya ne. Duk kuɗin mutum yanzu idan aka tashi koyo, kuɗin yake zuwa ya je ya sanya a makaranta, kuma ba makaranta ba ne za ta taso ta koya masa, shi ne zai je shi ya koya.
Akwai abin da za a yi ba tica ne?
Ba zai yiwu ba.
Ba abin da ba a yi dacewa, babu abin da za a yi ba malami.
Wannan gaskiya ne.
Har fim da kake gani makaranta ne mai zaman kanta. Mun karance ta, mun yi kwakwakwanta, mun yi farfarinta.
Makaranta ne sosai.
Yanzu ka kawo min labari, idan na karanta shi daga farko har ƙarshe, zan iya baka labarin cewa wannan labarin zai karɓu.
Wannan gaskiya ne.
In ba zai karɓu ba, zan iya baka cewa zai karɓu.
Yau da
Idan ka tsaye da mutum a gaba na, wallahi idan zai iya, zan gaya maka. Idan ka tsaye da mace a waje na, zan gaya maka wannan za ta iya ronta rana yau da gobe ne.
Wannan gaskiya ne.
Yau da gobe ne, mun daɗe a harkar ai. Ba wai na yanzu ba.
Wannan gaskiya ne. To yanzu malam, akwai ɗaiɗaiku a cikinmu waɗanda suke iya yin ƙoƙarin harkar. Mukan samu shirye-shirye ta ɓangarori da dama sukan iso mana nan. Amma mu me yasa idan muka yi saƙonninmu baya iya zuwa ko'ina?
To ai kamar yadda na gaya maka, ai sai an samu wace hanya aka bi. Sai a duba saƙon in ana so isa, wace hanya za a bi. Ko baka gane ba?
Wannan gaskiya ne.
Idan ka zo aka ajiye mota, sai ka ce yau ga hatsin ka, kayi amfanin gona, ka kare, ka gama noman ka. Ai kana buƙatar mota ta ɗauko.
Wannan gaskiya ne. Kana buƙatar mota.
Ko ba haka ba? Da wanda ya je da mota ya ɗauko amfanin gonarsa da wanda ya tafi da alaman kewa, zai riga sauri?
Wannan haka Mai mota zai riga sauri.
To ka gani, sai a duba wace hanya ake bi saƙon baya isa.
Wannan gaskiya ne.
Sai a canza tunani.
To yanzu dai malam, kamar misali wadda na bayar akan waɗanda suke ra'ayin kuma sun yadda za su yi biyayya, amma misali ba su samu dama ta yadda za su zo ga wadda za su yi wa biyayya ba. Wace irin shawara malam zai ba su kamar yadda za a yi su taso a nan gaba?
To shawarar da zan ba su shawara uku ce. Na farko, su juriya a tsakaninsu. A tsakaninsu su juriya. Ka gane? Wane ya bata mun rai, ko wane yana mana gadara, ya sa kuɗinsa ya fi kaza. To a ajiye wannan a gefe.
A ajiye wannan a gefe.
Ko ba gane ba? Ko kuma wani ai yaran mu ba ɗaya ba shi kaza.
Tribalism.
Ko kuma wani addinin mu ba ɗaya ba. Idan ka kawo wannan harkar fim, ka faɗi.
An faɗi.
Ka ajiye kabilancin addini, ka ajiye kabilancin yare.
An zama ɗaya.
Ka ajiye, ka isa. Duk wanda ya zo ce za ku fim, to abokin cin tuwo ne.
Wannan gaskiya
Tana yiwuwa ya zo, kai kana ganin ka daɗe a masana'antar, shi kuma sai zo da basira da kai ba ka da shi.
Eh, yanzu ai kamar abu ne wadda ake a guri ɗaya. Idan aka zo za a haɗu, za a yi, za a ajiye shekaru, sai a daidaita akan matsaya akan abin da za a yi. Wannan gaskiya ne.
Idan aka zo aka haɗu da matansu da mazansu masu tasowa, sai su duba dattawa wanda suka daɗe a harkar, ko da mutum biyu, sai ce to mun ba ku amana. Amanar kanmu muka ba ku. Ga labarin mu nawa zai ci.
Wannan gaskiya ne.
Labarin nan zai ci kuɗi kaza. Jarumai kuma za mu ɗebo daga Kano. Za mu haɗa da 'yan nan. Sai a tada fim. Saboda haka idan waɗannan da aka ba su amana, idan suka ci, ya rage nasu.
Wannan gaskiya ne.
Idan suka yi mai kyau, ya rage nasu. Ku kun ba da amanar kanku, kuma kuna ganin abin da ake, kuna koya, kuna sake samun experience.
Wannan gaskiya
Da haka har a cikin ku Allah sai ya cire kwalaye.
Wannan gaskiya ne.
Saboda haka wani ma kana koyon a wajensa zai zage ka.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Wani zai doke ka. Wani zai gaya ma bakar magana.
Wannan gaskiya Wani kuma zai yabe ka.
To ka jure. Nasara tana gaba.
Wannan Wannan gaskiya ne.
Duk wanda kake ganin wane ne, Jamila na Gudu ta kwana akan benci a Kano. Jamila na Gudu ta kwana a studio. Ina gaya maka, ta kwana akan benci, ta kwana a studio, amma da ƙarshe yaya?
Mutanenmu ba su cika kallon faɗi tashin ba, kawai nasarar ce suke hange.
A Hamisu Breaker, in ka je ka ga wahalar da ya sha, za ka yi mamaki. Adamu na Gudu, wahalar da ya sha, za ka yi mamaki. Ina gaya maka, Rara an mar walakanci, an zuba masa ruwa a jikinsa.
Subhanallah.
Ana cewa me zai iya, ina yake da basira?
Da haka ire-iren wa'annan Sosai ma.
Yau gashi duniya shi take kallo. Yana da kuɗin da duk industry ba mai shi. Duk industry na muka zama ba mai kuɗin Rara.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
To haƙuri da juriya. Kai kana da baiwa Allah ya maka, amma baka sani.
Wannan gaskiya ne.
Sai ka tada hankali. To Allah bai yi lokacin da za ka yi sunan ba, ya ajiye, ya ɓoye.
Sai a gaba.
Lokacin da Allah ya bayyana ka.
Wannan gaskiya ne.
Allah ya ce kun fa yakunu yanzu.
Wannan gaskiya ne.
To amma mutane suna gaggawa.
Ana gaggawa. Wannan gaskiya ne.
Sai ka ji mutum yana ce maka, ya zan yi in zama kamar Ali Nuhu?
A dare ɗaya kuma.
Ya zan yi in zama kamar Naziru?
Eh, mutum ya taso.
Sai ka ji yarinya tana cewa zan yi in zama kamar, ni ma ina so in hau motar hawa sa.
Mutum ya taso bai fi shekara 25 ma, amma tun a wannan age din iya hangowa ba ya ma manta, bai san ma faɗi tashi da Ali Nuhu ya kai wannan matakin ba.
Wallahi da ina gaya maka, a harkar fim na yi kuka.
Malam da kansa.
Na zauna a ƙarƙashin Ibro a wurin sai da na kuka. Irin abin da na fuskanta na ƙalubale daban-daban, wallahi sai da na kuka. Yau gashi an wuce.
Amma hakan bai sa malam ya yi ƙasa a gwiwa.
Wallahi tallahi ban taɓa gudowa ba dan wahala. Ibro ya nuna min ƙauna. Muna zaune da shi. Amma mun zauna da wasu mutane wanda suka nuna min rashin ƙauna. Ibro da kansa sai ya dafa kafaɗa ta ce, na kullu baka ya wata sai labari.
Akwai haka Wannan gaskiya ne.
Yanzu gashi ba shi da rai, magana da ya faɗa gashi ta tabbata.
Wannan gaskiya ne.
Adam A. Zango lokacin da yake Sabon Titi wajen Ibrahim Danko, shara yake na studio. Kuɗin da zai ci abinci ₦200 wahala take masa. Ni nake gaya maka wannan, 200 wahala take masa a lokacin da yake koyan kiɗa. Shi ba ma fim yake so yi ba.
Kiɗa yake koya. Yau kuma gashi Adamu a kowane fanni ma gwani ne. Makiɗi ne, sa'annan iya rawa, duk har jarumta da kuma ba da umarni. To masu kallo, dududu a nan za mu taƙaice hirar tamu. Sa'annan ƙalubale ga jaruman Yobe waɗanda suke da ra'ayi na gaskiya. Kun ji ƙalubale da dama da aka fuskanta, kuma sai an jure, sai an yi haƙuri, sannan a samu nasara. Wannan shawara ce daga malam. Kuma sa'annan muna so mu ma kanmu da muka zo wurin malam dangane da wannan program da za mu fara ko kuma muke farawa yanzu haka, zai ba mu wasu shawarwari akan interview Nagarta TV da za mu fara. Malam, muna so a ba mu shawara akan wannan.
To wannan gidan TV naku dai muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a ciki. Kuma wannan aiki da kuka ɗauko, Allah ya ƙara muku basira da hazaƙa.
Amin ya Allah.
Kuma Allah ya kare ku daga sharrin masu hasada.
Amin ya Allah.
Allah kuma ya ƙara muku dubun masoya. To shawarar da zan ba ku gaskiya, za ku fuskanci ƙalubale.
Amin ya Allah.
Dan yanzu a misali zuwa gaba, yanzu ni dan fim ne kuma dan siyasa ne. To wata za ku iya hira da dan siyasa.
Wannan gaskiya. Wannan gaskiya ne.
Idan kuka hira da dan siyasa, to dan wata jama'iyyar wanda ba jama'iyyarsa ba, a cikin hirar da za a yi zai ji kamar an taɓa shi.
Wannan gaskiya ne.
Ka fahimta? To saboda haka sai an kiyaye, sai an yi haƙuri, kuma duk martanin da mutum ya biyar muku, kuma kar ku ce ku za ku sata kuma da wannan martanin.
Wannan gaskiya Za a ja baki a yi shi.
Sai ku yi haƙuri ko ku shiru.
Wannan gaskiya ne.
Ba ku kuka laifin ba, wanda kuka hira da shi din shine zai tabo abokin gaba.
Wannan gaskiya ne. Shine
Ka gane ko wanda ba fata su ba, sai a ce to ai gidan TV kaza ku suka mai wannan hirar.
Wannan gaskiya ne.
To a cikin yaran wancan wani zai iya muku comment a Facebook ya ce kaza ko ya zage ko ya muku wani abu.
Haka yana
Idan kuma kuka biye, to an lalace. To ku sai ku fito ma ku ba da haƙuri, ku ce kuskure ne, ba za a sake ba.
Wannan gaskiya ne. Insha Allah.
Ka fahimce ni?
Wannan
Saboda haka za ku iya hira da mace wanda za ka ita ma ta taɓa wata abokiyar gaba, ko a siyasa ko a harkar fim.
Haka yana.
Za ku hira da ɗan kasuwa ya taɓa wani abokin gabansa. To saboda haka za ku fuskanci wannan ƙalubale. Saboda haka sai kun ajiye a gefe, ku aikin za ku sa a gaba.